Gushe ba, yara suna nuna farin cikinsu da annashuwansu sakamakon cin nasarar shugaba Muhammadu Buhari. Ga wasu yara nan a birnin Zazzau sun ɗauko hotunan Muhammadu Buhari suna nuna bayyana farin cikinsu, sa'annan kuma har da hawan sarauta suke yi. Ga su nan, bari mu ji me suke cewa.
Someone! Nigeria!
Kai, kai, to ya isa, ya isa, ya isa. To bari mu su dai mutane ba su gushe ba suna nuna farin cikinsu da annashuwarsu game da cin nasarar mulkin Muhammadu Buhari karo na biyu. Kamar yadda kuke gani dai, ga sunan matasa ne, wasu akan dokin kara, wasu sun ɗauko tsintsiya, suna dai ta tsalle-tsalle suna nuna farin cikinsu da nuna murnarsu game da cin nasarar Muhammadu Buhari. Kamar yadda muke gani, ga wani yaro nan ma ya yi wani hoto, riga ce da hoton Muhammadu Buhari, kuma gashi ya ɗaga hannu ana ta nuna Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, wannan mutumi Allah ya tabbatar mishi da alkhairi. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ne cikakken sunanka?
Sunana Abdullahi.
Me kuka fito yi?
Mun fito kamfen Baba Buhari.
Dan matsa. To kana ta kilisa, menene bai makasudin fito ku yi wannan kilisa?
Dai mu ma dai mun fito mu bada contribution ne, mu nuna farin cikin mu ga mai girma shugaban kasa, mu ma mu nuna tafiyan da mu ake yi. Shine muka fito mu ma mu nuna farin cikin mu ga wannan al'amura da ya faru. Allah ya taya shugaban kasa riko, Allah ya bashi ikon mana ayyuka yadda ya kamata.
Da yawa akan zargi wasu matasa wajen nuna farin ciki suna yin guje-guje har a asarar rayuka. Wani kira za ka yi ga matasa wajen wato nuna farin ciki ga abin da bai wuce gona da iri ba?
Eh to, gaskiya dai gudu guje-guje da matasa suke yi ba shi bane, ba wai kuma an hana a yi gudun bane, amma kuma gudun ana yin shi to the extent da ya wuce hankali ne. Shi yasa abubuwan duk yake zuwa a haka, wasu kaga an samu problem. Amma mun Allah ya da muna tafiya ne a cikin hankali, cikin natsuwa, bisa yadda gwamnati ta bada a yi. A hankali muke tafiya, ba wani rikicin Allah yadda.
Muna godiya, Malam Hamza, Allah ya.